Sau tari ma'abota shafukan Facebook kan ƙorafin cewa ana yawan tagging ɗinsu. Mutum ɗaya sai ya tagging ɗin mutum 100 a posting ɗaya. Wani posting ɗin kuma bai shafi mutum ba, amma a haka za a yi tagging ɗin shi. Wani ba ruwan shi da al'amuran siyasa, amma za a yi tagging ɗin shi akan abin da ya shafi siyasa. Wani kuma bai damu da al'amuran nishaɗi ko wasanni ba, amma za a yi tagging ɗin shi akan wannan abubuwan. To, hanya ɗaya ce wadda za ka magance wannan shine ka rufe wannan tagging ɗin har sai ka ba da izini na cewa a yi tagging ɗinka. Sannan za a yi tagging ɗinka ko kuma a gan shi a cikin timeline ɗinka na Facebook. Saboda haka, ku zo mu je mu ga ya za mu kulle wannan tagging ɗin. To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka saba, sunana Abubakar Lecturer. Kafin mu shiga cikin shirin, ina yi mana barka da shiga sabuwar shekara ta 2024. Idan kai sabo ne a cikin wannan tasha, yi ƙoƙari ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. Domin wannan tasha alheri ce a gare ku. A yau, na zo da tsaraba ne guda biyu ƙwarara. Da fari, abin da ya shafi tagging a Facebook. So tari mutane kan ƙorafin ana tagging ɗinsu a kan wasu abubuwa waɗanda su kuma ba su da alaƙa da su. Waɗanda suke tagging ɗin nasu kuma wataƙila suna jin kunyar su ce musu wane daina tagging ɗina. To duk ba sai ta kai ku ga wannan ba. A cikin sauƙi za ku rufe tagging ɗin ba tare da ma shi wanda yake tagging ɗin naku ya sani ba. Shi zai ga ya yi tagging ɗinku, amma kuma ku ba za ku gani ba, ko kuma sai kun amince sannan za ku ga wannan tagging ɗin. Da fari, ku shiga cikin setting na Facebook ɗinku. Bayan kun shiga cikin setting na Facebook ɗinku, akwai inda aka rubuta profile and tagging, sai ku shiga. Bayan kun shiga profile and tagging, za ku ga wasu rubututtuka a jere, sai ku zaɓi wannan wajen da kuke gani, sai ku in kuka shiga za ku ga on da off, sai ku kunna shi ya dawo on idan a off yake. In kuma dama a on yake, to kaga a kai dama already ka kulle. To in kuka dawo baya, still ga wajen review nan, shi ma in kuka shiga za ku mai da shi on, ta yadda duk wanda ya turo muku da tagging, ya tagging ɗinku a Facebook, za a sa muku a notification cewa wane ya yi tagging ɗinku. Ku kuma sai ku yi deciding either you accept or decline. Ku karɓa ko kuma ku watsi da shi ya so a timeline ɗinku ko kuma a'a. Wannan hanya ce mai sauƙi wadda ba sai ka je ka ce mutum wane daina tagging ɗina. Wani lokacin za a yi tagging ɗinka akan abin da ma ba na mutuntaka ba ne ko kuma ya saɓa da ra'ayinka. Saboda haka akwai disadvantage da yawa na shi kansa tagging ɗin. Wannan kenan. Mu je albishir na biyu da na ce na zo muku da shi. Mutane da yawa kan tambaya yaya za su yi downloading na bidiyo a Facebook. Wasu suna amfani da app ɗin da video download, wasu kuma sukan yi amfani da Xender. Hanya mai sauƙi shine amfani da application ɗin Vidmate. In ka tashi ka ga bidiyon da ya burge ka a Facebook kake so ka yi downloading ɗin shi, kai tsaye kawai ka kwafo link ɗin a Facebook. In ka kwafo link ɗin shi, ka taho Vidmate, ka shiga wurin search, sai ka pasting na link ɗin. Kana yin pasting za ka ga bidiyon ya fito maka kuma da alamar downloading a ƙasa, da ka danna shi kenan zai maka downloading zuwa kan gallery na wayarka. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Kada ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. Kwa iya danna like idan bidiyon ya burge ku, haka zalika ku yi sharing ɗinsa don raguwar jama'a su gani. Na gode.